Kuma ya daidai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi kamar yadda muka saba. Kuma ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. To kamar yadda muka muku alƙawari, akwai baƙo na musamman wanda sananne ne a gare ku, kun san shi, ya zo ya kuma dama ɗan gida ne a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awa ta Sunna, a Malam Musa Suleiman Rijiyar Zaki. Muna masa barka da zuwa da kuma fatan alkhairi. Sai a masu kallon mu a sallama irin ta addinin musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu ɗan tattauna akan wani maudu'i a taƙaice kamar yadda muka nema daga gare shi, muka ba shi wannan maudu'i mai albarka. To insha Allahu zai tattauna mana akan illoli na jahilci, wasu abubuwa wanda suke akwai illoli a tare da wannan jahilcin, to ba mu san kuma da irin abubuwan da ya zo mana da shi ba. Muna fata Allah ka ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so ya fara gabatar mana da wannan muhadara mai albarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ina mai miƙa godiya ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bani ikon halatta wannan tasha mai tarin albarka ta Ansaru Da'awati Sunna, tare da godewa ma'aikatan cikinta baki ɗaya. Malam ya yi bayani a bisa maudu'i da aka bani, sai dai malam bai iyakance min lokaci ba.
To ai ba wani lokaci za mu baka mai yawa.
To
Ka ci gaba dai da bayaninka.
yana dai da kyau in ji lokacin.
To zai fi minti 30 ne, ba zai fi minti 30 ba ko? Insha Allah.
Malam ya bani minti 30 da zan yi bayani akan maudu'i, ma'ana illar jahilci, wanda wannan maudu'i ne mai girma.
Na'am.
A cikin minti 30 ɗin nan kuma da malam ya bani, na yi muƙaddima ba a cikin lokacina ba. Muƙaddima ba ta cikin lokacina. Sa'annan abubuwan da na zo da su mu tattauna a kai, duba da ƙaranci na lokaci da kuma sauran abubuwa, ba su wuce abubuwa guda biyar ba. Na farko akwai muƙaddima wadda wannan ta riga da ta gabata. Na biyu akwai ta'arifin ita kalmar da ake kira da ita jahilcin ko, shine aljahalu ko aljahalu, ma'ana mu san shi lugha ɗinsa da kuma istilahinsa. Abu na uku akwai kuma rabe-raben ita kanta kalmar ta jahilcin.
Na'am.
Abu na huɗu akwai siffofin da in aka gani za a iya gane shi wane jahili ne da dai sauran ire-iren waɗannan. Abu na biyar kuma sai mu zo zuwa ga kan shi ainihin maudu'in namu, ma'ana illar ita kanta jahilcin kenan. To kamar yadda muka sani a taƙaice a abubuwan da na zo da su akwai ainihin Ta'arifi guda uku kenan, wanda mai yiwuwa zan iya ba da koda ɗaya ne in lokaci ya ban dama, ko kuma ukun tunda yanzu minti 3 ne.
Yawwa. Duba da lokaci kowanne a ɗan tattaɓa.
A minti 3 kuma huɗu to, a minti 4 kuma an cire minti 3. Kaga minti na yanzu ya fara kenan.
To.
Wannan na yi ta malam ne, Allah ya ƙara wa malam lafiya, lokacin da muka je program. Zai gabatar da wata muhadara, to sai aka ba shi minti 15. Shi kuma a minti 15 ɗin nan takaddun da malam ya zo zai yi magana a kai guda 20 ne.
To, a minti 15 ɗin?
To shi bai yi tunanin minti 15 ba ne ba, ya zo ya ce to shi kenan tunda talhisi zai yi banda muƙaddimar da ya yi, duk tsayinta banda ita.
To.
To ni ma yau na yi haka. Eh, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Abu na farko, ma'anar kalmar ita da ake cewa a kalma ta jahilci da ake jingina wa mutum, to tana da ma'anoni masu tarin yawa a wurin malaman lugha waɗanda suka san ainihin ilimin yare.
Na'am.
Kamar yadda muka sani a mufradinta guda ɗaya ana cewa a Hausa muna cewa wane jahili ne ko a ce jahili ko a ce jahila. Kaga an sa ta kenan. To kuma a jam'inta ainihi ana cewa juhalun ko a ce juhala'u da dai sauran ire-iren waɗannan. Duk sukan ba da ta'arifinta da sauri da irin wannan. Su da abin da ya sa na fi sa Hausa yanzu saboda dukkanin waɗanda za su saurara Hausawa ne. A galibi afwan.
Galibi dai ko ba duka ba. Eh.
To ta'arifi na farko da za mu tafi, ana iya cewa wane jahili ne da sigar baya karatu baya rubutu. Kaga ta'arifi na farko kenan. Ba wai ana nufin a'a wani zai iya cewa to ai annabawa su ne ba sa rubutu ba sa karatu. A to ai akwai kalmar kuma da a Larabci tana iya ɗaukan ma'anoni masu tarin yawa. Akwai inda idan ban manta ba wannan ta'arifin na wannan kalmar sukan ba ta sunan zaki ma.
Shi, shi wanne kenan?
Idan ban manta ba shi wannan kalmar ta aljahalu ɗin sukan ba ta sunan zaki.
Na'am. Shi wancan da kake magana ummi kenan ko?
Akwai yawwa, shi wancan ummiyi kenan.
Eh.
Wannan kuma sigar ta ina faɗin cewa sigar yanayin yadda ta zo, ta zo ne da wata ma'ana, ba ana nufin ma'anar ummiyi ɗin ba kenan.
Na'am.
Ina fatan an fahimce ni. Ta'arifi na biyu da za mu iya ɗauka a kai shine ana iya cewa wane jahili ne, amma kuma tana ɗaukan ma'ana mutumin da yake wawa. Tana iya ɗaukan mutumin da yake wawa, ce kai wane jahili ne, ma'ana an bashi
Dai ma jahilci kenan ko?
an bashi ma'ana wawa kenan.
Okay.
Sannan tana zuwa da kalma ahmaq.
Shi ne.
Kaga a mutum mai ƙarancin hankali kenan. An fahimta ai. Duk da ita ma tana da ta'arifofinta masu tarin yawa, to amma tana zuwa da wannan sigar a ce mutum jahili ne, ana nufin cewa ahmaq ne, da sauran ire-iren waɗannan.
Shi ne.
Sannan ana iya bashi a ce wane jahili ne, zo da kalmar mughaffalun.
Bai gafala kenan.
Yawwa, to kaga shi ma wannan ai ta canza daga ainihin da dai sauran ire-iren waɗannan. Sa'annan abin da za mu ɗauka wanda shi ne malam yake bayani a kai a taƙaice shi ne a cewa mutum jahili, ma'ana ita kalmar jahilci kai tsaye kishiyar ilimi kenan. Ina ga malam shi ne maudu'in da ya bani kai tsaye.
Na'am.
Kishiyar ilimi. Shi sa ma Larabawa ko wasu daga cikin magabata suke cewa ai abin da kalmar jahilci take ɗauka shine mutumin da baya iya bambance daidai da kuma abin da ba daidai ba. Wannan shine kalmar jahilci a taƙaice. Na ba da ta'arifai guda uku kenan.
Na'am.
Wanda sai mu tafi ainihin ita kalmar jahilci istilahinta, ma'ana a wurin malamai ko ba malaman Larabci ba kenan. To don haka sun mata maganganu masu tarin yawa ita wannan kalma ta ainihin jahilci. Wanda daga ciki abin da suka bata akwai ainihin cewa ƙirƙirar wa Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarya. Ma'ana kamar mutum ya faɗi abin da Allah ta'ala bai faɗa ba. Misali sai suka kawo nassi a cikin Alƙur'ani mai girma suka ce wa idh qala Musa, Bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara Qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilina, an akuna minal jahilina.
Mm. Mm.
Menene mahallin shahid ɗin ainihin?
Shine a'udhu ko? Qala a'udhu billahi an akuna.
Yawwa, shine aka ce kuma ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa ko inna Allaha ya amurukum an tasbahu baqara, ko Allah yana umartar ku, ko Allah ya umarce ku da ku yanka saniya.
Mm.
Sai suka ce me? Qalu atattakhiduna huzwa, izgili kake mana, kana mana izgili ne?
Mm.
Sai ce a'udhu billahi an akuna minal jahilina, ina neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala dan kada in kasance daga cikin me jahilai.
Mm. In kasance jahilai.
To me zai fito mana da nassin wannan kalmar ta jahilci ƙarara a nan gurin? Sai mu ce to ai a nan gurin su ne waɗanda suke aha, su ne waɗanda suke ƙagar wa Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarya, ma'ana abin da Allah ta'ala bai faɗa ba.
Mm. Tunda ka san Annabi Musa ba jahili ba ne misali. Eh. Mm.
Kaga ta zo da ma'anar ƙagar ƙarya a nan gurin kenan.
Mm. Allah.
Yawwa, ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm.
To sai mu tafi istilahi na biyu a wurin malamai, sai mu ce to shikenan, istilahi na biyu ma'anarta shine tana zuwa da ainihin ma'anar saɓo. Kalmar jahilci a istilahi tana zuwa da ma'anar saɓo.
Saɓo. Mm.
Kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa innamat tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahala.
Mm.
Kaga kenan a nan gurin sai aka ce tuban da Allah yake amsa kuwa ita ce me? Tuban waɗanda suke aikata mummuna a me?
Bi jahalati.
Bi jahalatin, ma'ana a cikin rashin sani, suna aikata saɓan ne ba tare da me ba, da sun san me suke aikatawa ba.
Mm. Mm.
Kaga a nan gurin kai tsaye kalmar ta zo da ma'anar me? Al-ma'asiya.
Mm. Summa yatubuna min qarib kenan ko?
Na'am, eh, to kaga kenan kalmar ta zo da ma'anar me?
Mm. Mm.
Al-ma'asiya kenan.
Mm.
Kaga istilahin ta kenan yana da yawa, wanda a istilahin ta kuma
Mm. To wannan bayanuka naka na ma'anar shi jahal, ai dole ka tafi ka ban mana haka ko?
to ai abu ne da yake da buƙatar a ɗan wasu a mutane su fahimci, saboda wani in aka ce mar ai wane jahili ne sai ya ɗauka yawwa kai tsaye.
Duba da lokaci. Wai su gane cewa sai ya ɗauka waccan ma'anar kenan.
To ya danganta da sigar da maganar da aka yi masa kenan.
Mm. Mm. Mm.
To don haka kaga sai mu ce to shikenan, gashi nan a misali na gaba a cikin Suratu Yusuf inda Allah ta'ala yake cewa wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun minal jahilina, wa akun minal jahilina.
Minal jahili. Mm. Su matan kenan.
Ai kaga a nan Annabi Yusuf ne yake cewa, yana cewa Allah idan ya Ubangiji, idan har baka tsare ni daga kaidinsu ba ko baka karkatar da ni daga sharrinsu ba, ko asbu ilaihinna, zan karkata zuwa gare su, ko wa akun minal jahilina, zan kasance daga cikin batattu masu mai aikata maka laifi.
Mm. Na'am shine. Mm. Asu. Mm. Mm. Jahili ne. Saɓo kenan.
Yawwa, kaga sako kenan.
Ma'asi. Eh.
Ana fatan kaga nan ma kalmar jahilina ta zo da ma'anar ayar innamat tawbatu zuwa ƙarshen ta kenan.
Asi ne kenan. Mm.
To don haka sai in ce to shikenan, ai kalmar jahilci istilahi na gaba a wurin a ainihin su malamai tana zuwa da saɓanin ilimi. Za mu dawo kan maganar mu kenan.
Na ji daɗin wannan bayanukan da kai gaskiya. Yanda aka fito da mutane ma'anar jahilci jahilci. Tunda abu ne mai akwai jahil murakkab, jahil wa'i ko?
Na'am, abu ne duk ai suna cikin, in ban manta ba, a ƙasam ɗinsa.
Ai ba sai ka to. Eh. Na'am, a ƙasan ɗinsa ba.
Yawwa, to don haka kaga kenan nan wurin sai aka ce to
Mm. To kaga ka ba masu sauraron mu aiki kenan. Zai su bincika shi jahilcin ma nawa ya kasu.
ya danganta ma dai da sigar da aka gaya maka ma'anar kalmar.
Nan za a ɗan ɗosana muku ne. Yawwa, shi ne akwai kasa-kasansa.
To sai aka ce to ita ma'anar kalmar jahilci istilahinta a wurin malamai tana zuwa da saɓanin ilimi.
Mm.
Shine misali inda Allah ta'ala yake cewa qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhaluna.
Mm. Ƙala. Tijhalu.
Sai ce innakum qaumun tajhaluna, lallai ku mutane ne jahilai.
Mm. Mm.
An fahimta ai.
Mm.
To kaga ma'ana ta gaba a nan gurin sai mu ce to ai kalmar jahilci a nan ta zo da ma'anar ta ƙarara, saɓanin ilimi kenan.
Mm.
To sai mu ce to shikenan, a Kalmar jahilci a istilahi kuma tana zuwa da ma'ana saɓanin daidai. Ma'ana a ce kamar a ce khilaful haqq, ma'ana a ce
Kamar wancan da suka wuce zata anwata kenan ko? Da sahabbai. Lokacin Annabi ko?
Yawwa.
Suka ce ita Allah na zata anwata.
To kaga khilaful haqq kenan wannan.
Kama lahum ko?
To nan gurin sai aka ce a nan gurin akwai aya da Allah ta'ala yake cewa khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil me anil jahilina.
Wa a'rid anil jahilin.
To sai aka ce me kayi riko da afuwa kuma kayi umarni da kyakkyawan aiki kenan, ko mu ce kyakkyawan abu, kuma ka kawar da kanka daga me anil jahilina kenan, jahilai kenan.
Wa a'rid jahilina.
Kaga kai tsaye a nan gurin ta zo mana da saɓanin mai saɓanin ainihin abin da muke. To kaga na ba mu ta'arifi a taƙaice guda huɗu wanda na ci minti 15, ina da minti 15 kenan.
To me na Eh, to a tafi mana su gundarin abin nan ɗin namu ko?
A to sabida haka
Eh.
akwai a taƙaice abin da za mu yi magana shine kamun mu tafi akwai rabe-raben jahilci.
To.
Ma'ana wasu malaman sun ce guda huɗu ne, wasu kuma sun ce guda uku ne. Akwai jahalul basit, akwai jahalun kamil, akwai jahalun murakkab. Shine waɗanda kake ainihin magana a kai. Su da haka sai mu tafi akan me sifatul ita aljahil ɗin kenan.
Na'am, na'am. Su waɗancan ba za ka ɗan yi musu bayanin su a taƙaice ba?
To shikenan, to ai sabida na ga kana magana.
A'a, ko da fassarar su a ba su wani ai bai zai ji me bai zai san me ake nufi da.
To shikenan, akwai abin da ake kira da ainihin jahalul basit.
Na'am.
Shine kamar mu ce a dunƙule shine mutum ya fahimci mas'ala, ma'ana misali ya ɗauki kamar mas'ala bai kai ta ƙarshe ba, an fahimta, sai ya mata mai gurguwar fahimta. Misali sai aka zo aka tambaye shi aka ce a taƙaice shin ai menene na mun ji mutu wasu malaman suna cewa wanda ike akwai waɗanda suke cewa sallah za ka tafi da gwiwarka za ta fara zuwa kamun hannunka, wasu ka ce a'a hannunka zai fara zuwa kamun gwiwarka.
Hannu zai fara.
To ai sai i kasance bai bi wannan mas'alar daki-daki har i kai ƙarshen ta ba don ya fahimci menene fahimtar magabata. Kawai sai ya ce a haba ƙarya ne, ai kawai hannunka i fara zuwa kaza.
Subhan. Ya ƙaryata kawai.
An fahimta ai. Wataƙila ya bi mas'alar amma bincikensa bai kai shi zuwa ga kan mas'alar gwiwar ta fara zuwa gabanin me ba, gabanin hannu ba.
Ya taƙaita a shi.
Ina fatan an fahimta. An gane ko?
Na'am, shi ne wannan. So.
To kaga wannan a taƙaice kenan. To don haka akwai sifatul jahil kenan. To ai su siffofin jahilai suna da yawa wanda a taƙaice zan iya ba mu guda 5 zuwa 8 insha Allah.
To.
5 zuwa 8 duba da yanayin lokaci da ibani.
Na'am.
Akwai yana daga cikin siffofin jahili shine mai amsa tambaya kamun ya ji ainihin gundarin abin da ake magana a kai. Ana tsaka da magana sai ce ai kaza kaza kaza. Bai ma saurara ya ji me ma ake magana a kai ba tukuna, balle i fahimta isan amsar da zai bayar. Abu na biyu da za mu iya fahimta shine jayayya kamun ya fahimci me ake.
Na'am.
Ma'ana wataƙila ya ji wani malamin ya ce ya ba da fatawa akan kaza kaza, kawai sai ya zo ya zauna a teburin mai shayi ko mai indomi ce ƙarya ne, ai kaza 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 kaza. Wannan malamai suka ce yana daga cikin siffofin jahilai. Abu na biyu da za mu fahimta shine yin hukunci da abin da bai sani ba. Bai san abu ba ya hukunci da shi. Ba zai bincika ba, ba zai kaza ba, kawai sai i hukunci. Kaga abu uku kenan. Abu na huɗu shine ainihin ya dinga yin magana ba tare da ya jeranta maganar ba. Ma'ana magana da ake cewa ba kai ba gado. Ko da duk abin da izo ya faɗe shi, ko menene ba tare da ya tunanin abin da zai faɗa mai kyau ne ko kuma a'a wannan abin da zai faɗa ba shi da kyau.
Ba shi da kyau.
Ina duba lokaci ne, ina da sauran minti 12. Abu na gaba shine ya dinga magana Maganar kuma kusan yawancin maganar da zai diga furta ba magana ce mai ma'ana ba, magana ce da take da in ka ɗauke ta ka ɗora ta a mizani za ka ganta cewa mecece saƙo ma yayi kai tsaye. To kaga kusan abubuwa guda biyar kenan. Sa'an nan abu na gaba shine baya jin tsoron abin da ya aikata na laifi na baya.
Ba ruwansa.
Shi ba ruwansa, baya tunanin mutuwa ko da yaushe za ta iya riskarsa.
To, ba a nadama alama fata.
Sai da haka ba ruwansa, ba ballanto. To ai aka annadama alama fata, ai ana tsoron abin da gaba za a yi a gaba kenan.
Gaba kenan. Eh, gaskiya ne.
To shi yasa suka ce babu ruwansa da tunanin ainihin abin da ya aikata a baya. Ina fatan an gane.
Na'am.
Sa'annan babu ruwansa da abin da zai aikata gaba. Shi kawai duk abin da i kawai daidai ne shi a wurinsa. Ina fatan an fahimta.
Na'am.
To saboda haka sai mu tafi kan maudu'in kai tsaye a taƙaice.
Shi ne.
Shine illar jahilci.
Illa ko illoli.
To illolin jahilci.
To.
To a jahilci yana da illoli da yawa.
Na'am.
Ko ba a gaya ma ba, a kalli wane kawai a ce ma wane jahili ne, ai an cuce ka.
An cuci mutum. To, iya faɗa kenan.
Ina fatan an a kawai a faɗa ma a innakum qaumun tajhaluna, ga abin da Annabi Musa ko ice da mutanensa.
Ya gaya wa mutane.
Lallai ku ɗin nan, haƙiƙa ku ɗin nan mutane ne jahilai.
Jahilai.
To ai kai kana jin kalma a kalli mutum kai tsaye a ce mar wane fa jahili ne, ko baka san fassarar ta ba ka san ai akwai kalmomin da ana amfani da su ne ko baka jin larabci ka san mummunar kalma ce.
Ko da bai san fassarar ta ba.
Ko misali an ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwa, ai kai ka san da matsala.
Wa damdama alaihim.
To ya aka zo aka ce wane jahili ne shi, ai ba sai an fassara masa ba. To yana daga cikin illar jahilci shine rashin yanda zaka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala cikakkiyar bauta. An fahimta ai.
Kamar ya yake?
Yawwa, misali
Rashin sani ko na abin nan ɗin, rashin sani yadda za ka bauta.
rashin sanin yanda zaka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
To, to.
Ai jahilci ne yakan sa a zo a saki abin da wani kawai i saki fatawar da ta yi daidai da ra'ayinsa, wanda a hankalce, a addinance, a tunanance ma in aka kalli abin da ya faɗa an san akwai abubuwa da yawa, kuma mutane su hau su kai su zauna. Jahilci ne ike sawa ka ce lallai a ilalla a addini in dai ba malam wane ne ice kaza ba, kai ba za ka yarda da shi ba. Kaga ka kai shi matsayin annabta kenan.
Na'am. Ko daidai ne ko ba daidai ba kenan.
Yawwa, ko daidai ne ko ba daidai ba ya faɗa, kawai kai daidai ne a wurinka. Kaga wannan kai tsaye jahilci ne ƙarara. Sai dai zan iya yi masa tawili sama da guda 10 in na ga dama, amma ba zan masa tawilin ba. Za mu tafi a haka. Shi isa daga cikin illolin jahilci, malamai da dama sun yi wa jahilai waƙoƙi. Wanda idan ba zan manta ba, a ɗaya daga cikin mawaƙa ko in ce magabata yana cewa, yake cewa babu wani abu na dukiya da ifi hankali. Sa'an nan ya kuma cewa babu wani talauci da ifi jahilci. Kaga kenan duk talaucin mutum in dai ba jahili ba ne ba.
Amma
To mawaƙa sun ce, magabata, ɗaya daga cikin magabata, afwan, Sayyidina Ali Allah ya yarda da shi, shine ma ya faɗi wannan abu.
To kaga misali a nan ba wai iya kuɗi ne shine arziki ba.
Eh,
Ilimi arziki ne, lafiya arziki ce, menene ga abu arziki suna da yawa.
tabbas. Na'am.
Kamar yadda kake so ka ce.
Na'am, to shi yasa sai wani mawaƙin yake cewa al-ilmu khair, ya ce wal jahlu huwa shar.
To.
Yace shi fa ilimi alkhairi ne. Sai da ka faɗa hakan sai na kawo ma ilimi alkhairi ne. Shi jahilci sharri ne, ma'ana ba abin da yafi jahilci me, ba abin da yafi jahilci sharri a cikin rayuwa ta ɗan adamtaka.
Sharri ne.
Sa'an nan wani daga cikin shi ma mawaƙa ko magabata yake cewa shi yana ganin ya halatta, yana da kyau ga mutumin da yake mai ilimi idan zai ma'amalanci jahili ya masa ma'amala irin ta likita da mara lafiya.
Kaga ƙarshen lallaɓawa kenan. Ko?
Ba lafiya kenan.
Ba ni na faɗa ba, wannan wani mawaƙi ne ya faɗa. Ya ce shi yana ganin yana da kyau wanda ike masani idan zai yi mu'amala da jahili ya yi masa mu'amala irin ta likita da mara lafiya. Ai mara lafiya ne ya kwanta aka zo, to ya jikin? Ya ce da sauƙi. Ka sha maganin?
Sai an lallaɓa shi.
To tashi ɗan daure ka sha. Ka a to ɗan daure ɗan ci ayaba ko rabi ce. Ɗan sha lemon ɗan sha.
Ma'ana in na fahimce ka a nan, abin da kake nufi cewa in dai za ka yi mu'amala da jahilai sai ka yi haƙuri kenan, sai ka lallaɓa.
A ga ya can wa arid anil jahilina.
Kamar yadda aka samu a zamanin Annabi wani ya zo ya yi fitsari ko? Ba wani ƙauye ne ya zo ya yi fitsari a masallaci a gefe ba?
Na'am.
Kaga misali aka taso za a dake shi, sahabbai ya ce ku ƙyale shi.
Wannan mai yiwuwa malamai sukan iya masa uzuri cewa wataƙila yawwa rashin sani.
To eh, akwai wannan uzuri. Ai rashin sani ne. To ai ya shiga cikin abun nan ɗin.
Aha, to amma sai mu ce to ai malamai kaga ai wannan yana nuna maka dattako da wanda ya zo wajen wanda ifi kowa iya tarbiyya ne.
Na'am.
Yanzu misali ai ya halatta ya alwala a cikin masallaci. Wani zai ce ai bai taɓa jin wannan matsalar ba, amma yanzu mutum ya zo ya gina masallacinsa ya masa tiles ko kaza kaza, ka zo ka dira butarka ka ce za ka alwala, ai ka ba da aiki a karama kallawo ko rigima za a yi.
To kaga Kaga wannan ba zai yiwu ba. Eh.
An fahimta ai. Amma idan na ƙasa ne fa babu laifi dan an yi, tunda za ta tsotse kamun a yi ainihin ya halatta a yi sallah da takalmi ko, amma sai ka shiga cikin masallaci na yanzu ga tiles ya sha AC, ga abubuwa, kawai ka shigo da slippers ɗinka an ce istahu.
Za ta tsotse. Na'am. Namu na yanzu da ake gyarawa. Za a ku bi shi wancan bai da hankali. A ce ku bi shi wancan ya samu taɓuwa ko? Ko ba haka ba?
Na fata fahimta.
Na'am.
An gane ko? To kaga a nan yawwa yawwa
Kaga sai ya shigo ya ce ai shi ya karanta. Ya karanta a hadisi an ce ana sallah da takalmi. Dan me yasa za ku hana shi sallah da takalmi?
ina fatan an fahimta. To don haka sai shi ice shi yana ganin ya halatta, yana da kyau ga wanda yake masani idan zai yi mu'amala da jahili shine ya yi me? Ya yi masa mu'amala irin ta likita da mara lafiya.
Mu'amalar da take na'am.
Kaga ko iya waɗannan waƙoƙin aka tsaya ya isa ka fahimci illar rashin ilimi kai tsaye.
Na'am.
Illar rashin ilimi. Wani mawaƙi yake cewa shi ilimi fa yana ɗaga gidan da ba shi da asali, ma'ana gidan da da ba a san shi ba, ba a san su wane ne su ba. Sai a samu mai ilimi a gidan sai izo ya ɗaga wannan gidan.
Gaskiya ne.
Sai ya zama idan za a ce gidan su wane sai a ce gidan su malam wane.
Wane.
Sai ce amma jahilci kuma yana rushe gidan da yake da ɗaukaka da kuma karamci. To kaga wannan ma ana nuna maka wanda wannan baitin Malam Na'ibi Suleiman ya kawo shi a cikin Nurul Dalala. Wannan ana nuna maka me? Ana nuna maka illar jahilci, ana nuna maka girma da mahimmanci na ilimi.
Jahilci.
Shi sa ko da yaushe shi mai ilimi shi ne ike bin, shi ake bi afwan, ba wai shi ne ike bi ba.
Na'am.
Wani mawaƙi yake cewa aljahiluna mauta qabla mauti, ko yake cewa su fa jahilai tun kan su mutu ma sun mutu, amma masu ilimi kuma fa in matu fa ahya, ko da sun mutu suna me?
Matattu ne, gawawwaki. Ɗalibi.
Suna raye.
Right.
Sabida me? Wataƙila ya karantar da wani, ya karantar da wani, wani ya karantar da wani, wani ya karantar da wani, wani ya karantar da gashi nan.
Ga irin wannan abubuwan da yanzu da muke yi yanzu.
Ina fatan an fahimta. To kaga kenan idan ya mutu ladan zai diga zuwa me? Zai diga zuwa wurinsa. Shi isa ko ba za ka zama wani ba, ka daure ka yi karatu don ka fitar da kanka daga cikin jahilci, musamman wannan yanayin da ake ciki. Wannan yanayin da ake ciki. Ai ba a bautar Allah da jahilci ko?
Gaskiya ne.
Ya ce ta'arifuni ko?
Qabla an ta'budu ba?
To ku sanni kamun ku bauta. Ya za a yi ka san Allah? Zai yi kawai don ka taso a gidanku kaga ana sallah, ana alwala, a tafi masallaci a sallah, kawai sai kai ma babu neman ilimi ba kaza ba, kawai ka ɗauki hanyar neman kuɗi kana tunanin ita ce cinyewa, kuma haka za ka bauta a Allah. Ba zai yiwu ba. Idan wankan janaba ya kama mutum ya zai yi kenan? Yana matafiyi sai sallar ƙasar ta kama shi, ya za a yi kenan? Ah?
Kaga ba zai yi ba sai da ilimi.
Yaya? Zai yi raka'a uku, ya raka'a huɗu, ya za a yi kenan?
Duk waɗannan.
Kuma mutane yake ja. Ko?
To bai san ya zai ba.
Raka'a huɗu zai yi raka'a biyar, yaya za a yi kenan?
To.
Ko kuma zai raka'a huɗu ya raka'a biyu sai ya sallame.
Ƙaƙa za a yin babu karatu?
Ita gyaran sallar kenan.
Shi fa ilimin addini dole ne.
Gaskiya ne.
Shi sa wani daga cikin magabata a fatawa ta sai yake cewa, ɗaya daga cikin fatawoyi nasa yake cewa shi fa yana ganin babu wani uzuri ka je wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ce wai baka nemi ilimi ba. Yace tunda aka aiko da Annabi sallallahu ai an gama maka komai. Ai tilas ga ya ce Annabi sallama ya ce ka je ka nemi ilimi ko da a birnin Sin ne, wanda wannan hadisin Imam al-Munzir ya kawo shi a cikin Sahih Targhib wa Tarhib mujalladi na 3.
Duk da Eh, to kuma duk da akwai magana akan
Duk da akwai, amma dai ya kawo mahallin shahid dai ana nuna maka girman mahimmancin karatun.
Muhimmancin Na.
Dolen dai sai ka je ka nemi karatu.
Komai nisan Duk inda zaka je.
Duk in to yanzu ina nisa inda zaka je ka nemi karatu. Ga karatun nan a cikin gidan daji.
Ai shi
Na fatan an fahimta. A duba da yanayin lokaci kuma saura lokaci na ma ya cika daidai.
Lokacin ka yayi.
A bari in ba malam dama ya yi.
Akwai bayanin da zan yi.
Na'am.
To masha Allah, muna godiya Malam Musa Suleiman Umar Rijiyar Zaki, SMK kenan ko? Muna godiya da wannan ziyara wacce aka saba zuwa dama yau da kullum, kuma mun ji abubuwa gwalagwalai na ilimi da aka bamu da wasu abubuwa da aka bayantar da mu na jahilci kansa, tun daga ta'arifinsa da rabe-rabensa da sifofin jahili da kuma illolin wannan jahilci, duk mun ji. To kuma ku masu kallon mu, an ba ku wani key point ne na abu, an ɗan buɗe muku ne abin nan hanya, sai ku je ku ta bincike kuma akan shi jahilci ɗin kansa. Hikimar da ya sa muke irin waɗannan abubuwa shine a ɗan haska mutane wani maudu'i wanda za su je su zurfafa tunani a kansa, su zurfafa bincike a kansa. Wannan kuma ya rage naku da binciken da za ku je ku tsara yi, domin wannan lokaci ne da aka bayar a takaici. A duba da wannan kuma akwai sanarwa da zan yi, duk da za mu ba Malam Musa a wata shi ma na girmamawa kawo mana wannan tasha ziyara mai albarka. Za mu ba shi takarda ta girmamawa a yanzu insha Allah. Sannan kuma rana ita yau in Allah ya kai mu, akwai gangamin taro da za mu da muke sanar da mutane, duk wanda muka hira da su insha Allah, wanda suka samu damar zuwa za a zo za a ba su takarda ta girmamawa a wannan tasha mai albarka. Duba da cewa sun mutunta mu kuma sun girmama wannan alkhairi na wannan tasha da ziyara aka gayyato mutum daga wani waje ya ba aikinsa ya zo, to muka ga ya dace a zo a girmama su, a ba su wannan takarda ta shaida girmamawa. Insha Allah a bibiye mu a sati mai zuwa rana ita yau za mu zo da dukkanin wanda suka samu damar zuwa insha Allah mu girmama su da wannan takarda. A yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu miƙa masa takarda ta girmama da ya kawo mana ziyara da kuma wannan tattauna da muka yi da shi insha Allah. Ga ta nan insha Allah wannan takarda ta girmamawa. Na'am. Masha Allah. Muna godiya wannan tasha ta girmama shi insha Allah. Kamar yadda kuke gani gashi nan a watan ne da sunansa da komai da komai da tambarin wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da wannan ziyara kuma da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya. To masha Allah. Allah saka. Allah mai da gida lafiya. Ina baka da wani sako ko na ƙarshe?
To abin da na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin lada, wanda ne kuskure Allah ya yafe min da ni da ku baki ɗaya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Da fatan sati mai zuwa za a samu damar zuwa ko?
Ina godiya ga wannan tasha bisa girmama ni da aka yi na bani certificate. Ina addu'a Allah ya ɗaukaka ta, Allah kuma ya taimaki ma'aikatan gidanta, Allah ya sanya abin a cikin mizani. Wassalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam.